Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 25 ga Mayun 1963 aka kafa ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka, wato OAU. Ƙasashe 32 masu manufofi mabambanta game da yanayin haɗin kan nahiyar ne suka kafa ƙungiyar a birnin Addis Ababa na Ethiopia. Ƙasashen Ghana, Guinea, Mali, Libya, Egypt, Morocco da Algeria, waɗanda ake kira gungun Casablanca, na da ra'ayin a mayar da Afirka ƙasa guda ƙarƙashin gwamnati ɗaya. Akwai kuma Najeriya, Tunisia, Ethiopia, Liberia, Sudan, Togo da Somalia da ake kira gungun Monrovia, waɗanda ke neman ƙulla alaƙar zumunci tsakanin ƙasashen Afirka. Sai kuma Niger, Senegal, Cote d'Ivoire, Burkina Faso da sauran ƙasashe renon Faransa masu laƙabin gungun Brazzaville, waɗanda suka fi mai da hankali wurin inganta alaƙa da uwargijiyarsu ƙasar Faransa. Waɗannan ra'ayoyin ne aka haɗe su ƙarƙashin tutar ƙungiyar OAU bisa manufofi guda biyar. Manufofin sun haɗa da samar da haɗin kai tsakanin ƙasashen Afirka, haɗa kai wurin inganta rayuwar al'ummar nahiyar da kuma kare 'yanci da iyakokin ƙasashen nahiyar. Sauran biyun su ne kawar da mulkin mallaka daga nahiyar Afirka tare da samar da haɗin kai da ƙasashen duniya ƙarƙashin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙungiyar OAU ta samu nasara wurin tabbatar da 'yancin ƙasashen Afirka tare kuma da bunƙasa alaƙar kasuwanci tsakanin ƙasashe masu maƙwabtaka. Sai dai ta yi ƙaurin suna wurin kasa yin kataɓus a lamuran da suka shafi juyin mulki da keta haƙƙin bil'adama. Don haka, a taron ƙungiyar na 35 da aka gudanar a 1999, shugaban Libya Muammar Gaddafi ya ba da shawarar rushe ƙungiyar tare da maye gurbinta da ƙungiyar ƙasashen Afirka, wato AU. A watan Yulin 2002 aka ƙaddamar da AU a birnin Durban na Afirka ta Kudu da nufin bunƙasa tattalin arzikin nahiyar Afirka. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.